Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Ita dai Ruƙayyatu abin ya ɗaure mata kai. Kallon su mama kawai take yi ta kasa magana, cewa take yi a ranta. Ko Alhaji Auwal ya dawo ya ce yana son ta ne? To in haka ne ya aka su Inna Habiba suke shirye-shiryen auren Jamila? Waɗannan tambayoyin su ne suke ta yi wa Ruƙayyatu yawo a ka. Kamar mama ta san tunanin da take yi, ta katse mata tunani da cewa, Ruƙayyatu, ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓar miki abin da ya fi alkhairi, don ni kaina ban san waye za a aura miki. Za a ɗaura miki aure da shi ba. Abin da na sani kawai shine babanki ba zai taɓa baki wanda zai cutar da ke ba. Kamar yadda na ce a farko, ki ci gaba da addu'a. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Murmushin ƙarfin hali Ruƙayyatu ta yi cikin sanyin jiki ta ce, insha Allahu mama, zan ci gaba da addu'a. Kamar yadda kika ce, ina alfahari da samun uwa kamar ki mama. Ni bari na je na kwanta, sai da safe. Ta ƙarasa maganar muryarta na rawa. Mama cike da tausayin ɗiyar tata ta ce, shi kenan Ruƙayyatu, tashi ki je ki kwanta. Allah ya tashe mu lafiya. Amin, Ruƙayyatu ta ce lokacin da take miƙewa, sannan ta kalli Anta Asma'u ta ce, mu kwana lafiya Anta Asma'u. Murmushi Anta Asma'u ta yi ta ce, Allah ya sa Ruƙayyatu. Uwar ɗakin mama ta shiga. Tsallakewa waɗanda suke ta baccin su kan tabarma ta yi ta haye kan gado, ko da ta kwanta ta kasa bacci. Babu abin da take tunani sai auren da za a yi mata da wanda bata san shi ba. Tambayar kanta take yi, to waye shi wannan mutumin? Shi ne ya amince zai aure ni ko kuwa ba shi aka yi? Ko kuwa ba shi ne aka yi don wuce haushin abin da Auwal ya yi min? Waɗannan tambayoyi su ne suke yi mata yawo a tsakar kanta, amma ba ta da amsar su. Da waɗannan tunanin bacci ya zo ya yi gaba da ita. Wace gari Anta Asma'u ta fara gyara Ruƙayyatu da kayan gyaran da ta taho da shi irin nasu na mutanen Nijar. Dama mama ba wani abun da ta yi mata cikin kwanaki ukun da suka rage. Anta Asma'u ta dage sosai tana gurin gyara Ruƙayyatu, cikin kwanaki 2 fatar Ruƙayyatu ta sauya saboda dirka da ake yi mata safe da yamma. Ta yi wani fresh, kyawunta ya ƙara fitowa, sai wani sheƙi take yi tana haskawa. Kamar yadda Hausawa kan ce ne, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau Asabar ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Alhaji Auwal da amaryarsa Jamila da kuma Ruƙayyatu Yunus da angonta Ibrahim Muhammad. Ɗaurin auren da ya tara mutane na ban mamaki, unguwar Buzai ya cika da motoci da mashina na jama'a. Ta ko'ina kawai ga jama'a ne kawai kake gani. A cikin gida, su Inna Habiba suna jin maroƙi yana kira an ɗaura aure. Don Allah ku yi haƙuri da wannan wallahi da Suna jin maroƙi na kiran an ɗaura auren Ruƙayyatu da angonta Ibrahim Khalil. Ai sai da cikin su ya murɗa. Sai ga Inna Habiba ta suri buta ta yi bayi da gudu. Abin da ba su yi zatonsa ba kuma ba su yi tsammanin shi ba ne suka jiyo shi cikin kunnuwansu. Wato sun mayar da mama shashasha, ashe su ne manyan shashashin ba su sani ba. Su suna murna sun hana auren Ruƙayyatu, ashe auren nata bai hannu ba. Suna ganin sun raba ta da wani, ashe ta samu wani. Gaskiya abin ba ƙaramin shan matar sai ba. Inna Habiba ce bayan ta fito daga bayin ta kira Gwaggo Asiya suka keɓe ta ce, kai Asiya, kin ji abin da kunnuwana suka ji kuwa? Taɓe baki Inna Asiya ta ce, na ji mana, an ɗaura auren Ruƙayyatu ko? Sheƙeƙe Inna Habiba ta kalli Gwaggo Asiya ta ce, ke wato ma baki damu ba. Ko tsoron a ce wanda ta aura ya fi Alhaji Auwal kuɗi ba kya yi? Gwaggo Asiya ta ce, ni fa yaya ina da abin yi yanzu. Kin ga tafiyata. Tana kaiwa nan ta wuce ta bar Inna Habiba tsaye baki buɗe. Ita kuwa Gwaggo Asiya ba wai bata damu da auren Ruƙayyatu ba ne, a'a ta damu. Sai dai yanzu dukkanin su haushinsu take ji saboda ita yaranta babu wanda ya sami miji. Shi yasa ma ta ƙi tsayawa ta saurari Inna Habiba don ji take yi kamar ta shaƙe Inna Habiban ta huta. Don ganin ta dama can sun riga sun shirya ita da Boka Jamila za a aura. Ruƙayyatu kuwa tana jin an ɗaura auren ta ji gabanta ya faɗi gabaki ɗaya jikinta ya wani irin sanyi. Duk wani kuzari nata ji ta ta rasa shi. Dama cikin kwanakin ba ta da wani kuzari, kawai dai tana ɗan dafawa ne. Don yini da kwana take yi cikin tunanin wa za a aura mata.
Wai yau ita ce za a yi wa aure amma bata san waye angon ba. Wannan tunanukan shi ya ƙara Ruƙayyatu sukuni, balle yanzu da ta ji an ɗaura sai ta ji kamar an zare mata laka ne a jiki. Gidan biki kuwa ya kacame da hayaniya, kowa da harkokin gabansa yake yi. Kowa harkokin gabansa yake yi ma fiye da yawan 'yan bikin dangin su Inna Habiba ne. Dan mama tun da aka faɗi an fasa biki ta ja bakin da ta tsuke, bata gaya wa kowa biki na nan ba. Su kansu maƙota ba su san da bikin Ruƙayyatu ba, sai dai kawai suka ji an ɗaura. Zaune take cikin ɗakin Yaya Yusuf ta doka tagumi. Dan ɗakin mama da mutane shi yasa ta zo nan ta zauna. Sanye take cikin wani ɗan uban sileci ja da adon baƙi da fari. Ɗinkin riga da zani ba ƙaramin kyau ɗinkin ya mata ba. Hannunta da ƙafarta kuwa ya sha lalle ja da baƙi, gwanin ban sha'awa. Ita ɗaya ce a ɗakin don babu ƙawarta ko ɗaya da ta zo. Tunda suka ji babu auren dama babu wacce ta yi yunƙurin zuwa. Dama can ba wasu ƙawaye ne da ita ba, sai dai maƙotansu da take mutunci da su. Anta Asma'u ce ta shigo ɗakin ta ganta zaune ta doka tagumi. Zuwa ta ta cire mata tagumin, aiko da sauri ta ɗago tana kallon ta. Zama Anta Asma'u ta yi gefenta ta ce, "Ruƙayyatu, yau fa ranar farin ciki ne ba ranar damuwa ba. Ya za a yi ki zo ki zauna nan ki doka tagumi? Kin taɓa ganin amarya na tagumi, Ruƙayyatu?" Murmushin ƙarfin hali dai ta ce, "To ai ni na bambanta da sauran amare, anti. Ba ki ga yadda auren nawa ya kasance ba ne? Ko angon nawa ban sani ba fa. Magana ta baza gari cewa an fasa auren Ruƙayyatu. Ni kaina a haka na ɗauka, sai kawai na ji ai an yi auren da wani mijin da ban san waye ba." Wani murmushin gefen kumatu ta ce ta ci gaba, "Anti, dan Allah ke kanki baki ga auren nawa ya zo miki a wani siga na daban ba?" Murmushi ita ma Anta Asma'u ta ce, "Gaskiya kika faɗa Ruƙayyatu, tabbas aurenki ya zo cikin wani irin siga. To amma abin da nake so ki sani shine Allah ya riga ya rubuta hakan ne zai faru. Ina so ki cire komai a ranki, ki ɗauki ƙaddara. Ki sani babu mai auren matar wani. Kuma komai na faruwa ne a cikin tsarin Ubangijinmu. Ina so ki saka a ranki wannan miji da aka ɗaura miki aure da shi shine addu'a da iyayenki suke yi miki. Kuma Allah ya riga ya rubuta shi ne zai zama mijinki, sannan insha Allahu shi ne mafi alkhairi a gare ki." Zuciyar Ruƙayyatu ce ta yi sanyi, ta ji duk wata fargaba da tsoro ya fita cikin zuciyarta. Ta ɗauki ƙaddara kuma za ta rungume ko ma waye a matsayin mijinta hannu bibbiyu. Murmushi ta ce, "Na gode anti, kin saka zuciyata ta yi sanyi. Sam wannan tunanin bai taɓa zuwa ƙwaƙwalwata ba. Tabbas na yarda babu mai auren matar wani, haka Allah ya nufa. Ba zan auri Alhaji Auwal ba. Na ɗauki komai a matsayin ƙaddara, na san duk wannan abin da ya faru yana cikin ƙaddarar rayuwata ne." Anta Asma'u ta ce, "Yauwa ɗiyata ta kaina, shi yasa nake son ki wallahi, akwai saurin mayar da komai ba komai ba. Insha Allahu ina ji a jikina za ki yi farin ciki da wannan auren." Murmushi Ruƙayyatu ta yi wanda har sai da fararen haƙoranta suka bayyana, ta ce, "Allah ya sa haka Anti Ma'u." A ranar ta Anta Asma'u ta ce, "Wai me yasa Ruƙayyatu kika maida ni kakarki ne? Ba na ce miki ba na son Ma'un nan ba?" Dariya Ruƙayyatu ta ce, "Anti, ba ki ji ana cewa ƙaramar uwa abokiyar wasa ba ce?" Sallamar Samira ‘yar gurin Anti Falmata yayar su mama ne ya katse musu hirar. Amsawa suka yi, sannan ta ƙaraso ciki tana cewa, "Anti Asma'u, Inna Amina na kiranki." Miƙewa Anti Asma'u ta yi ta kalli Ruƙayyatu ta ce, "Ruƙayyatu, ki cire damuwar komai a ranki. Yau ranar farin ciki ne, kin ji?" Ruƙayyatu ta ce, "Na ji anti." Juyawa Anti Asma'u ta yi ta bar ɗakin, ita kuwa Samira zama ta yi kusa da Ruƙayyatu. Ta ce, "Amarsu ta ango, amma Ruƙayyatu ni fa mamaki nake yi da ban ga ƙawarki ko ɗaya ba tunda aka fara bikin nan." Kallon ta Ruƙayyatu ta ce, "Ban gayyace su ba ne shi yasa." "Amma saboda me?" Samira ta tambaya. Ruƙayyatu ta ce, "Saboda ba na ra'ayi." Girgiza kai Samira ta ce, "Amma ke dai kam Allah ya shirye ki." "Amin," Ruƙayyatu ta ce tana mai kwanciya saman gadon. Janyo ta Samira ta ce, "Wallahi sai kin tashi mun yi hira, tunda bikin naku na kurame ne, babu wani ɗan casu. Ai da na san haka bikin 'yan Najeriya yake da ban zo ba." Dariya Ruƙayyatu sai ta ce, "Yanzu ma ai za ki iya komawa, wa ya riƙe ki? Ni ki bari na yi bacci na don Allah. Na ƙi na bar ki," in ji Samira ta faɗa. Samira sa'ar Ruƙayyatu ce, ta ma ɗan girma Ruƙayyatu da wasu watanni haka dai. Haka dai.
Ƙiri-ƙiri ta hana Ruƙayyatu ta kwanta wai sai sun yi hira, dole ya sa Ruƙayyatu ta biye mata suka ci gaba da hirarsu irin ta 'yan uwa, cike da farin ciki. Ɓangaren su Jamila amarya kuwa shagalinsu suke yi sosai, murna cike da zuciyar Jamila ta auri mai kuɗi kamar yadda take buri. Haka suka shirya wani fati su da ƙawayensu suka raƙashe abinsu. Sai inda Habiba kuwa haka dai suka yi yinin bikin ransu a jagule saboda auren Ruƙayyatu da suka ji an ɗaura. Abin da sam ba su so faruwar shi ba, gashi ba su san waye mijin da ta aura ba. Misalin ƙarfe 4 Alhaji Auwal ya kawo motocin ɗaukar amarya. Jamila ta samu mutane sosai 'yan rakiya har da 'yan gulma waɗanda suke ci so su je su ga yaya gida yake. Su zo su ƙarar. Haka aka ɗunguma aka tafi da Jamila gidan mijinta bayan ta sha nasiha gurin baba. Ita ko Inna Habiba babu abin da ta yi mata sai huɗubar tsiya. Ita ko Ruƙayyatu sai bayan sallar isha'i aka yi mata rakiya zuwa gidan mijinta da ke nan cikin Bozai. Bayan nasihohi ta mama suka yi mata mai ratsa jiki, babu abin da Ruƙayyatu take yi sai kuka har aka ƙarasa da ita cikin gidanta. Madaidaicin gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyu ciki da falo-falo, sai toilet da kicin ɗinta da ke tsakar gida. Tsakar gidan kuwa ya sha tiles abin shi gwanin sha'awa, gida dai masha Allah. Kowa haka yake faɗi. Ɗakinta kuwa ya haɗu daidai gwargwado don ba ƙaramin kaya mama da baba suka yi mata ba. Kowa sai fatan zama lafiya yake musu. Zuwa ƙarfe 9 kowa ya watse, haka aka bar amarya daga ita sai halayyarta. Misalin ƙarfe 10 Khalil ya shigo gidan, kulle ƙofar gidan ya yi sannan ya nufi ciki zuciyarsa cike da zulumi tare da fargabar wani irin tarba zai samu gurin Ruƙayyatu. Tambayar da yinin yau yake yi wa zuciyarsa ita ce, za ta so ka kuwa Khalil? Za ta yarda ta zauna da kai a matsayin mijin aure ko kuwa ita ma za ta yi maka irin na sauran? Waɗannan tambayoyin su ne suke ta mishi yawo a tsakar kansa amma sam ba shi da amsoshinsu. Kwance take cikin kayan bacci sai dai ta ɗaura hijab a saman kayan baccinta. Ta gama komai na shirin kwanciyarta tun tafiyar 'yan rakiyar da ta ci kukanta ta ƙoshi na rabuwa da mama. Tun tashinta tare da mama take kwana kuma gado ɗaya, bata taɓa yin nesa da mamanta ba sai yau. Shi yasa ta yi kuka sosai don sosai take kewar maman nata. Ta san ita ma mama tana can tana fama da nata kewar. Da kanta ta ba wa kanta haƙuri ta shiru ta miƙe ta fito ta ɗaura alwala ta zo ta kuma yin wanka. Amma ganin dare ya yi ga kuma bayin a waje yake ya sa ta fasa. Ko da ta shigo ɗakin shafa'i da wuturi ta sanya kayan bacci sannan ta haye gado. Bacci take yi son yi amma ta kasa, zuciyarta harbawa kawai yake yi tare da tunanin waye za ta gani a matsayin mijinta. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin ta ji, nan take ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Ƙara lafewa ta saman gado kamar mai bacci, shi ko Khalil ajiye ledar hannunsa ya yi ya rufe ƙofar ɗakin sannan nan ya nufi cikin uwar ɗakin. A zuciyarsa tana harbawa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Da sallama ya shiga, zuciyar Ruƙayyatu ce ta sake bugawa da ƙarfi jin sallamarsa. Ƙara rintse ido ta yi gam tana kiran sunan Allah, ita bata san me yasa gabanta ke irin wannan bugawar ba. Shi ko Khalil ganinta a kwance ya sa ya zaton ko ta yi bacci ne. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙarasa jikin gadon a hankali ya zauna. Kallonta yake yi yana jin wani farin ciki a zuciyarsa. Ko ba komai ya mallaki abin da zuciyarsa ta daɗe tana so. Yana ji a ransa ko da Ruƙayyatu ba za ta so shi ba zai iya zama da ita har ƙarshen numfashinsa. Matuƙar ita ɗin ta amince za ta zauna da shi. Kallonta ya ci gaba da yi yayin da Ruƙayyatu ta ƙulle idonta ƙam. Kai ka rantse da Allah baccin gaske take yi. Zufa ce take ta karyo mata saboda garin ana zafi, gashi ta cukwikwiye kanta cikin hijabi. Shi ko Khalil ganin da ya tana zufa ne ya sa ya kai hannu da zummar cire mata hijabin jikinta don ta sha iska. Ai kuwa Ruƙayyatu na jin hannunsa jikinta ta zabura ta miƙe. Yadda ta miƙe har ya so ba wa Khalil tsoro don sai da ya zabura shi ma. Kallon kallo suke yi tsakaninsu, baki Ruƙayyatu na ɓari ta ce, "Malam Khalil, kai ne?" Shi ko mamaki ne ya kama shi, dama ba bacci take yi ba. Buɗe baki a hankali ya ce, "Dama baki bacci ba Ruƙayyatu?" Salon da ya yi magana ne ya sa tsigar jikin Ruƙayyatu tashi. Ɗaga mishi kai ta yi alamar i, don ta kasa amsa mishi da baki. Murmushi ya ce, "To amma me yasa kika kwanta da hijabi alhalin ana zafi? Kin san fa zafin nan zai iya cutar da ke." Kallonsa kawai Ruƙayyatu take yi ta kasa magana. Mamaki ne cike cikin ranta. Dama Malam Khalil ne mijinta? Kamar ya san abin da zuciya take tambayar ta ya ce, "Ruƙayyat, na san kina mamakin ganina a matsayin mijin aurenki ko?
Wani murmushin ya kuma yi ba tare da ya jira amsar ta ba ya ci gaba da, "Ba abin mamaki ba ne in muka yi duba da yadda Allah ke tsara al'amarinsa. Ruƙayyatu, ni kaina ban taɓa zaton za ki zama mata gare ni ba. Amma cikin ikonsa sai ga cikin zaman matata. Yanzu ba wannan ba. Kin ga dare ya yi, ki kwanta ki bacci, da safe za mu yi magana." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fara cire babbar rigar jikinsa. Ruƙayyatu kuwa kamar mutum mutumi sai binsa da kallo take yi. Bayan ya gama cire rigar ne ya juya ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Ko kina jin yunwa ne, Ruƙayyat?" Girgiza kai ta yi alamar a'a, matsowa ya jikin gadon ya kuma zama har lokacin fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, "Kin tabbatar ba kya jin yunwa?" Da ƙyar Ruƙayyatu ta buɗe baki ta ce, "I, ba na ji." Khalil ya ce, "Good, haka nake son ji dama. To yanzu ki kwanta ki bacci, in Allah ya kai mu gobe ba yin magana, kin ji? Amma kafin ki kwanta ki cire hijabin jikinki don Allah. Dan san ba na son zafi ya cutar min da ke." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.